A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, jami'an lafiya a Jamhuriyar Nijar sun gudanar da wani gangamin aikin ido ga masu fama da yanar ido. A daidai lokacin da jami'an suka ce akwai sama da mutane 300,000 masu fama da lalurar makanta a faɗin ƙasar. Hukumar kula da wasanni ta Ghana ta bullo da wani shiri na wasan damben boxing a cikin anguwa domin zakulo haziƙan 'yan wasa da za su wakilci ƙasar da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, mun duba yadda ake amfani da tsarin ƙuri'un gundumomin zaɓe wato Electoral College domin tabbatar da wanda ya yi nasara. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai fara ne daga Nijar, inda larurar yanar ido ke ci gaba da kasancewa wata babbar barazana ga lafiyar al'ummar ƙasar, musamman waɗanda suka manyanta. Wani rahoto na hukumomin kiwon lafiya a shekarar 2021 ya nuna cewa kashi 45 cikin 100 na makafi sun samu wannan matsala ce sakamakon lalurar yanar ido da ba ta samun kulawar likitoci. Hakan ne ya sa hukumomi ke shirya gangami na musamman na yaƙi da yanar ido a duk shekara. Ga Yusuf Abdullahi da ƙarin bayani daga Yamai.
Zainabu Sumaila mai shekaru 65, 'yar asalin yankin Dosso da ke yammacin jamhuriyar Nijar, ta kwashe shekaru 2 tana fama da cutar yanar ido, al'amarin da ya kai ta ga dakatar da sana'arta ta ɗinki. Daga baya ta samu labarin cewa hukumomin kiwon lafiyar ƙasar sun shirya wani gangami na kula da cututtukan da suka shafi ido, musamman ma yanar ido ko cataract. Ba tare da ɓata lokaci ba, Zainabu ta garzaya a inda ake gudanar da wannan gangamin. Bayan gudanar da wasu gwaje-gwajen ido, daga bisani likitoci sun tabbatar da cewa tana fama da yanar ido ko cataract.
A jirin kai go ka te traitement.
Bayan sun gudanar da gwaje-gwaje, sun bayyana min cewa yanar da nake fama da ita a idanuna ta kai matsayin da za a yi mata aiki.
Nga gano kan ay ka difo ikon dai fora ina inai moy zo guna dijora inai mai ma hantumai to hansoyan.
Fiye da mutane 300,000 ne ke fama da makanta a Nijar a cewar hukumomi, kuma kashi 45 a cikin 100 na waɗannan mutanen suna makancewa ne sakamakon kamuwa da cutar yanar ido. Hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar tare da ƙungiyoyin tallafi na gudanar da wannan gangamin na yaƙi da cutar yanar ido ne kyauta a duk shekara.
Muna consultation d'abord da farin, bayan consultation kuma akwai inda muke yin anesthesia, shine muke inda ake kashe ciwo kamin a buɗe a hidda yana. Nan shine wurin da muke nan. Kaga kayan da muna shishiryawa, allurar da ake yi cikin idanu.
Akasarin waɗanda suka samu matsalar yanar ido na samun nasarar sake gani da kyau idan sun samu kulawar likitoci.
Idan hukumomi na shirya irin wannan gangami akai-akai, to za a samu nasara sosai wajen yaƙi da cutar yanar ido, musamman ga dattawan karkara masu ƙaramin ƙarfi.
A wannan gangamin likitocin da ke kula da lafiyar ido a jamhuriyar ta Nijar sun kuma yi amfani da wannan damar wajen faɗakar da iyayen yaran da aka haifa da matsalar gani domin ɗaukar matakan gaggawa tun kafin al'amarin ya yi ƙamari.
Yaro sai a aihe shi yana da matsalar gani, shi kuma abu ne da ya kamata a ɗauke shi tun da wuri a yi maganin shi. In ba a yi ba, in ya kai wani shekaru yaron, ko da an je a yi mishi madubi ba zai yi ba, saboda ƙwaƙwalwar shi ta riƙe wannan rashin ganin da gare shi. Shi kuma inda an kashi tun da wuri aka ɗauki wannan mataki da wuri aka yi mishi magani aka ba shi madubin shi yake sa ganin shi yana iya gyaruwa har ya kai wani lokaci zai iya aje madubin matan da ganin shi ya daidaita.
Kimanin dai mutane 200 ne ake wa aikin ido a rana ɗaya a wannan gangamin na shekarar bana da aka shirya a birnin Yamai. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Har yanzu muna kan batun kiwon lafiyar. Jami'ar a jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun ce suna ƙara azama wajen shawo kan ɓarkewar cutar kwalara, biyo bayan mummunan ambaliyar ruwa da ta faru a baya-bayan nan da ta raba kusan mutane miliyan 2 da mahallansu. Ga ƙarin bayani a wannan rahoton.
Barkewar annobar kwalara ba sabon abu ba ne a jihar Borno, babbar cibiyar tashe-tashen hankulan tsatsauran ra'ayin Islama na tsawon shekaru 15, wanda ya raba dubban mutane da muhallinsu da suka koma rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira. Suna kuma fama da ƙarancin kayayyakin tsaftace jiki da tsaftataccen ruwan sha. Sai dai sakamakon ambaliyar ruwan da aka yi a Maiduguri a 'yan kwanakin baya, ana kyautata zaton akwai karuwar kamuwa da cutar ta kwalara bisa bayanan kwamishinan lafiya na jihar.
Muna samun karuwar alƙaluman mutane da suke fama da gudawa, lamarin da ake kyautata zaton cewa kwalara ce, wanda baya rasa nasaba da iftila'in ambaliyar ruwan.
Kwamishinan ya ce ya zuwa yanzu dai babu labarin wanda ya mutu, sannan gwamnati tana ɗaukar matakan shawo kan lamarin.
In order to minimize the impact of cholera outbreak,
Domin rage tasirin barkewar cutar ta kwalara, ma'aikatar lafiya ta jihar Borno ta samo maganin rigakafin cutar kwalara da ake sha guda 300,000 daga ma'aikatar lafiya ta tarayyar Najeriya. Kuma muna matuƙar godiya da wannan taimakon. Kana muna rarraba maganin rigakafin a sansanonin 'yan gudun hijira da al'ummomi da ambaliyar ta shafa.
Akalla mutane 500 ne aka ba da rahoton suna gudawa a cewar Gana, inda lamarin ya fi kamari a ƙananan hukumomi biyar. Daga cikin matakan da gwamnati ta ɗauka don shawo kan matsalar, an maida cibiyar lafiyar al'umma ta gaggawa ta jihar zuwa cibiyar gudanar da ayyukan sa ido, ba da sanarwa a game da haɗari da tuntuɓar al'umma da kuma gudanar da mahimman ayyukan lafiya, kariya daga kamuwa daga cutar, tsaftace ruwa da kula da tsafta.
We've seen so many cases in the past few weeks.
Abdullahi ya ce mutane da dama sun kamu da cutar cikin 'yan makonnin da suka gabata zuwa 'yan kwanakin nan, kuma mun yi nasarar ba su kulawar da ta dace. Lamarin ya shafi al'ummomi da dama a Maiduguri, musamman ma mutanen da ke sansanin Gubio. Mutane da dama sun kamu da cutar a can.
Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta kafa cibiyar kula da masu kwalara da za a iya faɗaɗa ta ta ɗau gadaje 100 in akwai buƙatar hakan.
We also have another
Abdullahi ya ce muna kuma da wani wurin da ya fi wannan girma, inda ake kula da masu cutar kwalara wanda ya fi wannan gadaje. Saboda haka mutanen da ke da alamomin cutar kwalara sukan je waccan cibiyar don mu ba su kulawar da ta dace kafin mu sallame su su tafi gidajensu.
Ambaliyar ruwan ta Maiduguri ya faru ne bayan wata madatsar ruwa ta tumbatsa sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya, wanda ya yi sanadiyar raba miliyoyin mutane da gidajensu, sannan ya lalata cibiyoyin kula da lafiya da sauran gine-gine.
Damben boxing ya kasance wasa na biyu mafi shahara a Ghana bayan wasan ƙwallon ƙafa, inda ƙasar ta samar da zakarin damben boxing na duniya har guda 10 da suka hada da Azumah Nelson da David Quartey. Amma a tsawon shekaru wasan ya fuskanci ƙalubale da dama da suka hada da sakaci da ƙarancin ƙwararru masu horarwa. Domin inganta harkar, hukumar wasanni ta ƙasar ta bullo da shirin damben boxing a cikin anguwa da nufin zakulo masu hazaƙa a wasan dambe waɗanda za su wakilci ƙasar. Hamza Adam ya aiko mana da wannan rahoton daga Kumasi.
Amunkati Bika, wanda ya taɓa wakiltar Ghana a fafatawar damben boxing ta ƙasa da ƙasa a ƙasar Malta, ya ce matsalar rashin tallafi shine babban abin da ke janyo koma baya cikin sana'arsu. Matsalarmu ita ce ba mu da masu tallafa mana kuma ba mu da kayan aiki. In kuka kalli bayana za ku ga cewa wajen atisayenmu yana cikin mummunan hali. Wannan na daga cikin abubuwan da ke haifar da koma baya cikin wannan harka tamu ta boxing. Damben boxing shi ne wasa da ya fi shahara bayan wasan ƙwallon ƙafa a Ghana, inda ƙasar ta yi zakarun damben duniya 10 da suka haɗa da Azumah Nelson da David Quartey da dai sauransu. Amma a tsawon shekaru, wasan ya fuskanci ƙalubale da dama da suka haɗa da rashin tallafi da ƙarancin ƙwararru masu horarwa. A wani ɓangare na neman farfaɗo da wasan, Hukumar Kula da Wasanni ta ƙasa ta ɓullo da wani shirin damben kan titi wanda kuma ke da nufin zaƙulo masu hazaƙa don wakiltar ƙasar.
Yes, we respect, I mean, the legends and how far they've come.
Muna mutunta zakarunmu da kuma yadda suka yi nisa, amma dole ne mu yi shiri na gaskiya Domin tabbatar da cewa damben a hakikaninsa bai tsaya cak ba. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu yawan jama'a a nan matasa ne, kuma wannan yana nuna muku cewa idan suka tsunduma cikin harkar dambe yadda ya kamata, to za su iya su yi daidai da abin da al'umma ke so. Salu Abubakar da aka fi sani da Boxing Breaker, mamba a ƙungiyar damben boxing a Ghana, kana mai horarwa, ya yaba da wannan mataki da hukumar wasanni ta ƙasar ta ɗauka tare da baiwa matasa shawara.
Boxer dai, yaro dukan ka koyi boxer har ka iya kai faɗa. Ko da amateur ne ma ka je ka samu ma medal, wallahi tallahi amfani da zaka samu ya fi mugun aikin da kake yi. Ina ganin in ya kai wannan ya yi taimako ƙwarai. Ai da Accra ana yawo unguwa unguwa ne ana daure igiya, sai a ta yin boxing haka nan haka za ka samu boxers da yawa.
Masana na ganin wannan matakin zakulo masu hazaka daga titi zai haifar da 'yan wasa da za su iya wakiltar ƙasar, kuma zai ƙara wa matasa ƙwazo su kuma su kama sana'ar ta boxing. Hamza Adam, Muryar Amurka daga Kumasi, Ghana.
Ganin yadda ake ci gaba da samun wasu matasan Fulani a cikin ayyukan 'yan fashin daji a arewacin Najeriya. Wasu daga cikin mahalarta babban bikin ranar Fulani wato Fulako a Wase da ke jihar Filato sun buƙaci gwamnatoci a kowane mataki da su samar da makarantu a rigagen Fulani a matsayin hanyar yaƙi da matsalar tsaro da suke shiga ciki. Waɗanda suka yi jawabi a wurin bikin sun ce rashin ilimi yana daga cikin manyan dalilan da suke sa wasu matasan Fulanin faɗawa cikin wannan matsala. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos.
Wannan shine ɗaya daga cikin azuzuwan makarantar firamare ta makiyaya Fulani da ke wani yanki na ƙauyen Gurum a ƙaramar hukumar Basa, jihar Filato, arewa ta tsakiyar Najeriya. Wannan makaranta tana ɗaya daga cikin makarantun makiyaya a Najeriya da ke buƙatar kulawa.
So da yawa mukan samu inspectors ana zuwa a checking a matsayin sun zo duba nomadic school, za su kawo mana supply, za su duba structures da muke da su, idan akwai wani matsala za su zo su kawo mana agajin da ya kamata, amma sun zo sun tafi shi kenan.
Ƙalubale da muke fahimta muke samu a nan dai shine tsakaninmu da gwamnati ne, ba wani taimako da take mana sosai. Yawwa, saboda da an ce nomadic komai nasu daga federal ne, yanzu ma a state ɗin ma da wahala muke samu.
An daɗe dai ana batun cewa karatun yaran makiyaya, musamman Fulani na tashi, yana fuskantar barazana. Kuma masu ruwa da tsaki sun alakanta lalacewar karatun makiyayan da rashin ilimi da lalacewar tarbiyyar 'ya'yan makiyayan, inda hakan yake kai ga wasu daga cikin matasan shiga ayyukan ta'addanci.
Muna ganin bambancin harka yaranmu da wayanda ba sa karatun, akwai bambanci a tsakaninsu. Dan yanzu haka duk damuwoyin wasu da nake samu, to bisa ga ƙauyukan da ba makarantar ne, za ka ga ko rikici ne ko wayansu abubuwa ne dai, mutum ɗan abu kaɗan sai ka ga bai san ma'amalat ba, sai ka ga ana samun matsaloli saboda ba karatu a jikinsa. Amma wayanda suke da karatu a jikinsu, to mutum ya san haƙƙinsa, ya san kuma yanda ko da wani abu ne ya taso ya san yanda zai defending right nashi. To amma wanda ba karatu kaga shi zai ɗau doka a hannu kawai.
Wajen bikin nuna al'adun al'ummar Fulani da yakan kama a garin Wase na ƙaramar hukumar Wase ɗin a jihar Filato, batun ilimin shine kan gaba.
Yawancin matsaloli da suke faruwa yau a Najeriya sai a danganta su da Fulani. Abin da yake janyo haka, na farko akwai rashin ilimin addini, akwai rashin ilimin zamani, wanda wannan hidima da muka yi shi mun wayar da musu kai, mata da maza, manya da yara, su sa 'ya'yansu da matansu su yi karatun zamani isasshe kuma su yi karatun addini, domin idan suka yi karatun zamani za su san abin da dokan kasa ya tanadar, in suka yi karatun addini za su san abin da Allah ya haramta da abin da Allah ya halatta.
Da muna da makarantu iri na nomadic, amma daga baya gwamnati ya zo bai kula da shi ba. Lokacin da an inganta shi sosai, ana bin makiyaya a jeji, ana ilimantar da yaransu. To muna fata gwamnati yanzu ta tadda wannan makarantu. Ko suna ina a bi su da makaranta. Yanzu akwai tsofaffin makarantu ma ba ticoci ba wani abu.
Cikin shekarun nan al'ummar ta makiyaya Fulani a Najeriya sun sha zargi na aika-aikan ta'addanci, wanda hakan ya sa masu shirya wannan taro suka mai da batun ilimi ya zamo babban maudu'i na shirya wannan taro. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, da fatan dai ana tare da mu. Kamfanin jiragen sama na ƙasar Kenya yana samar da man dizil da ake sarrafa shi daga shara. Hukumomin ƙasar sun ce manufar ita ce samar da mai wanda yake da sauƙi da kuma rage gurɓacewar muhalli robobi da ake amfani da su. Ga rahoton Victoria Amunga daga Nairobi.
Zubar da robobi ba tare da kulawa ba a Kenya yakan haifar da gurɓatar yanayi da shara a muhalli. Yawancin irin wannan robar suna karewa ne a cikin bola. Sai dai a wannan watar kamfanin jirgin sama na Kenya Airways ya kaddamar da wani shiri na mayar da robobin zuwa mai. Ana markaɗa robobin ana zuba su a cikin wannan tukunyar. Zafi yana kakkarya robobin zuwa mai wanda ake tacewa zuwa man diesel na motocin ƙasa. Babban jami'in gudanarwa na kamfanin, George Kamal, ya ce ana samar da akalla lita 1,000 na man fetur a kulle yaumi.
They get people to work here in the plant.
Muna sa mutane su yi aiki a masana'antar, kuma muna sa mutane a cikin unguwanni su yi aikin tattara robobi daga al'umma su kuma biya kuɗi. Don haka muna karɓar wannan sharar daga unguwannin da ke kewaye da mu, kuma mu tabbatar cewa kashi 98 sun fito daga al'umma, sannan sauran sun fito daga kamfanin jirgin sama.
Masana kimiyya sun ce diesel ɗin da ake samarwa daga sharar robobi baya da inganci kamar ainihin man fetur. Yana samar da hayaƙi mai yawa kuma yana da ƙarancin walƙiya, ma'ana yana kama wuta cikin sauƙi. A lokaci guda kuma, samar da man fetur da farashinsu ba su da tabbas, kuma da ƙyar Kenya take fitar da ɗanyen mai. Don haka masana sun ce samar da madadin man fetur yana da muhimmanci.
You begin to change people to renewable energy and then also cut the dependency
Obad ya ce ku fara da canza ra'ayin mutane zuwa amfani da makamashin da ake sabuntawa, sannan sai kuma ku tsaida dogaro ga makamashi dangogin fetur na asali, kuma da zarar kun yi hakan cikin gaggawa zai fi taimaka ma ƙasar.
hydrocarbon fuels. And the earlier you do it, the better it will be for the country.
Har ila yau, gurɓatar muhalli da robobi ke haddasawa na zama babban ƙalubale a ƙasar Kenya duk da ƙoƙarin da aka yi a baya-bayan nan na shirin sake sarrafa kayayyaki. Kimani kashi 92 cikin 100 na robobin ƙasar Kenya ba a sarrafa su da kyau, kuma kashi 7 ne kawai ake sake yin amfani da su, a cewar wani rahoton baya-bayan nan.
We do use the plastics that is in terms of
Muna amfani da robobin ne, wato kwalaben roba da sauran abubuwa kamar farantai. Don haka idan sun karye sai ya zama mana dole mu zubar da su. Amma yanzu da aka samu wannan cibiyar, za mu iya kawo su nan kuma a sake sarrafa su don samar da dizal.
Injiniyoyin ƙasar Kenya ne suka zayyana cibiyar samar da diesel ɗin, kuma shine irinsa na farko a ƙasar. Jami'an kamfanin Kenya Airways sun ce samar da wannan man a cikin gida ya kawo sauƙin farashi da rage sharar robobi.
Rundunar sojin Sudan ta nuna wa Muryar Amurka makaman da ta ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta baiwa rundunar tsaro ta RSF, wanda hakan ya zama karya doka ga takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya na hana sayar da makamai. Ga rahoton Henry Wilkins.
Rundunar Sojan Sudan ta ce a baya bama-bamai ne a cikin wannan akwatin da dakaran rundunar RSF da ke gwabza fada a yaƙin basasar Sudan suka yi amfani da su. Akwatin dai na ɗauke da tambarin adireshin wani ɓangaren rundunar sojan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya wa Sudan takunkumin sayen makamai, kuma manazarta da ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adama sun ce waɗannan makaman da ake shigowa da su daga ƙetare na ƙara tsananta rikicin.
If the UAE were to suspend all support,
Idan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta dakatar da duk wani tallafi da take baiwa rundunar RSF kuma za ta gaya ma abokan hulɗarta a yankin cewa kada su taimaka ma RSF, ina ganin ta yiwu a kawo ƙarshen yaƙin nan ba da jimawa ba.
Rundunar sojan gwamnatin Sudan da ake kira SAF a taƙaice ta kuma nuna wa Muryar Amurka bututun harba roka da motocin da aka ƙona da ta ce hukumomin Abu Dhabi ne kaɗai za su iya tura su. Ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta shaidawa Muryar Amurka cewa bata bayar da wani tallafi ko kayayyaki ga rundunar RSF ko wani ɓangare da ke yaƙi a Sudan ba. Sai dai wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda ya ce akwai ƙwararan hujjoji da ke nuna akasin haka. Hudson ya ce Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na ƙoƙarin yin tasiri a Sudan da yankin da ke kewaye.
The UAE has had this competition with the Saudis.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na gogayya da ƙasar Saudiyya a wannan yanki na Afirka na tsawon shekaru. Da alamar tana ƙara ƙaimi kan abubuwan da take yi, ba ma a Sudan kaɗai ba, har ma a Chadi, Habasha da Kenya. Don haka ina ganin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana son ta zama ƙasa mai ƙarfi, mai tasiri sosai a wannan yanki na Afirka.
Iran ita ma ta saba takunkumin makamai da aka sanya mata ta hanyar samar da jiragen sama marasa matuƙi ga dakarun gwamnati na SAF, a cewar ƙungiyar PAX mai zaman kanta ta ƙasar Holland. Kwamitin Mulkin Sudan ya musanta hakan, kamar yadda kafafen yada labarai suka bayyana. Muryar Amurka ta tambayi ministan kuɗi na Sudan, Jibril Ibrahim, ko rundunar SAF na samun tallafi daga Iran.
This is the official institution.
Wannan wata hukuma ce ta wata ƙasa, tana iya sayan makamai daga ko'ina.
Ma'aikatar harkokin wajen Iran dai bata amsa buƙatar yin magana a kan batun ba. Yayin da ƙasashe ke fafutukar yin tasiri a Sudan, farar hula ne ke jin jikin rikicin. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa mutane miliyan 11 ne suka rasa matsugunansu, yayin da wasu miliyan 25 ke buƙatar agajin jin ƙai. Maryam Mohammed Farah Na'im ta samu rauni sakamakon harin da rundunar RSF ta kai a farkon watan Satumba.
أنا في اللحظة عرفتها أنه كان لما بيقول لي قومي بقي
Nan take na san cewa na samu karaya a kafafuwana saboda a lokacin da suka faɗa min in bar wurin kafin tashin bam na biyu, ban iya yin haka ba. 'Yata ma ta ji rauni, ta yi ta kururuwa.
بتكورك بتكورك بتصرخ بتصرخ.
Shekara ɗaya da rabi da fara yaƙin, har yanzu ba a ga alamun lokacin da za a ga ƙarshen tashin hankalin 'yan gudun hijira mafi girma da aka gani a duniya ba.
Yanzu kuma sai rahotanni a game da zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, wanda Murtala Faruk Sanyinna zai jagoranta.
A zaɓen shugaban ƙasar Amurka, ba wai samun mafi yawan ƙuri'u ke da muhimmanci ba. A'a, muhimmin abu shine lashe mafi yawan ƙuri'un gundumomin zaɓe, wato Electoral College, da kowace jiha take da gwargwadon adadin nata. Ga yadda tsarin yake aiki.
Bayan kowace jam'iyya ta fidda ɗan takararta na kujerar shugaban ƙasa, shi kuma ɗan takarar zai zaɓi wanda zai zama mataimakinsa a babban zaɓe.
Daga nan sai kwamitocin yaƙin neman zaɓe su tashi haikan wajen yin kamfe don shirye-shiryen zaɓen ƙarshe da za a yi ranar 5 ga watan Nuwamba, wato Talatar farko a watan Nuwamba. A ranar zaɓen, waɗanda suka yi rajistar zaɓe za su nufi rumfunan zaɓensu domin zaɓar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyarsu. Tsarin wakilai na kwalejin zaɓe shi ke tantance makomar zaɓen shugaban ƙasar Amurka. Kwalejin zaɓen ta ƙunshi wakilai da aka naɗa bisa ga sakamakon zaɓe a kowace jiha. Jihohin da ke da jama'a da yawa sun fi yawan wakilan zaɓe, yayin da jihohin da ba su da jama'a sosai ba su da wakilai masu yawa. Don lashe zaɓen shugaban ƙasa, ya zama wajibi ɗan takara ya samu rinjaye ko kuma ya samu kuri'un wakilan zaɓe guda 270. Daga nan sai wakilan zaɓen su kaɗa tasu kuri'ar kusan wata ɗaya daga baya. Amma sabon shugaban ba zai fara aiki a hukumance ba har sai an rantsar da shi a ƙarshen watan Janairu.
Wannan shine ya bambanta tsarin zaɓen shugaban ƙasa na Amurka da na sauran ƙasashen duniya. Bahaushe kan ce gaba da gabanta. Mun ɗora ma'auni domin kwatanta yadda ake kashe kuɗi a zaɓen Amurka da kuma na sauran ƙasashen duniya.
Zaɓukan Amurka na daga cikin waɗanda aka fi kashewa kuɗi a duniya. Kuɗaɗen da aka kashe a lokacin zaɓen Amurka na shekarar 2020 ya ninka wanda aka kashe a babban zaɓen Birtaniya na 2019 har sau 24. A lokacin zaɓen Australia na 2019, yawan kuɗaɗen da jam'iyyun siyasa suka kashe bai kai rabin abin da jam'iyyun siyasar Amurka suke kashe wa wani ɗan takara guda ba a shekarar da ta biyo baya. A tarihi, ƙasar India ta gudanar da zaɓe mafi tsada a shekarar 2019. Adadin kuɗaɗen da aka kashe ya ɗan ɗara waɗanda Amurka ta kashe a zaɓen 2016, amma kuma bai kai yawan kuɗin da aka kashe a zaɓen Amurka na 2020 ba. A shekarar 2020 an kashe sama da dala biliyan 16 a zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki na Amurka. Wannan ya haɗa da dukkan kuɗaɗen da 'yan takarar shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar wakilai da jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke ta ƙoƙarin yin tasiri a zaɓen suka kashe. Shin ta yaya ne 'yan takara suke kashe waɗannan kuɗaɗe? Kaso mafi yawa na waɗannan kuɗaɗe suna tafiya ne a ɓangaren tallace-tallace. Sauran abubuwan da ake kashewa kuɗaɗe sun haɗa da ɓangaren gudanarwa, kuɗaɗen da ake biyan ma'aikatan gangamin yaƙin neman zaɓe da kuma ƙoƙarin nemo ƙarin tallafin kuɗaɗen da za a kashe. Wai shin ɗan takarar da ya fi arziki ne yake samun nasarar zaɓe? Ba lallai haka ba, amma galibi hakan na faruwa. A lokacin zaɓen Amurka na tsakiyar wa'adin mulki a shekarar 2022, kaso 93 na 'yan takarar majalisar wakilai da suka fi kashe kuɗi da kaso 82 na 'yan takarar majalisar dattawa da suka fi kashe kuɗi duk sun yi nasarar lashe zaɓukansu. Da zarar ɗan takara ya yi nasarar lashe zaɓe, ba za a daina kashe kuɗi ba. Galibi zaɓaɓɓun jami'ai suna ci gaba da kashe wani sashe na lokutansu wajen ƙoƙarin tara kuɗin da za su kashe a gangamin yaƙin neman zaɓe na gaba.
Ashe dai ba ƙasashenku ne kaɗai ake kashe maƙudan kuɗaɗe a gangamin yaƙin neman zaɓe ba, sai dai watakila hanyoyin da ake kashe kuɗaɗen ne suka bambanta.
To madalla, an gaishe ka Murtala. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.